Ne ko babu zo mu sha kallo, kun ga matan nan su ake yi wa gwalo, ana ta zancen su inda duk suka kulle gabe kana ban samu yan takardu. Dukansu mata ne masu sa uba girma, ba sa buƙatar junansu ko da alfarma, ba sa zama buɗe ko da a tabarma, ba sa buƙatar junansu ko da alfarma. Kun ga babansu ya biye musu, gaba ruwansu da tarbiyyar ɗaya nasu. Shi ba baya jin kunya, baya nuna tarbiyya, shi kawai burin sa me ake basu. Gidan mata, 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 gidan mata. Sunan gidan ne, sunan gidan gidan mata, sunan gidan ne, sunan gidan gidan mata. Sunan gidan ne, sunan gidan gidan mata, sunan gidan ne, sunan gidan gidan mata.
Wuta sama da minti nawa ina yi ba zai kama ba. Ko yaro na ko bai nuna ba, kowa ya ci. Ba ruwa na, ni na gaji.
Gidan mu gidan mata, a gidan mu gidan mata,
Gidan mu gidan. Dalla malama matsa, yar bura uba, yar iska mara mutunci mara tarbiyya. Ni zaki wa iskanci, yar mininiya da ke sai neman bala'i. Ke ba ki da tarbiyya ni, yar mininiya da ke sai neman bala'i.
Kyale ni, zan yi magana ne.
To sai ki a kuma bakin magana gune best.
Ke malama, me kike dafa mana ne? Tun ɗazu na ga sai fama kike.
Ke? Ni sa'a ci ki ce ina girki ki zo ki tsaya kaina kina tambaya na me nake dafawa? To gashi nan wuta yaki kamawa, gashi nan ko tafasa ma bai yi ba.
Wai ku dan Allah da sassafen nan ma ba za ku bari mutum ya huta ba. Kullum cikin hayaniya kuke, da sassafen nan ku tashi ku ringa mutane hayaniya.
Haba anti, ina girki ki gani yarinyar nan ta zo ta tsaya a kaina tana mun faɗa. Ni sa'a ta ce.
Dan Allah dan Annabi ba za ku bar nan huta ba. A waje ban huta ba, a gida ban huta ba. Dan barcin da zan yi in huta wa raina kun hana ni. Dan Allah dan Annabi. Wai kai me ya kawo kama nan gidan ne? Na fa kore ka daga gidan nan.
Daddy.
Na kore ka nace.
Daddy, ka taba ganin hannunka ya ruɓe, ka yanke, kana ji kana gani, kayan kai ka haife ni. Ina alfahari da haka, kai ne mahaifina. Don haka daddy, ko kana so ko ba ka so, ko yanzu ka faɗi ka mutu, sai na ci gadon ka wallahi.
Ka bi ni can gidan ka kashe min aure na, danan ma ban huta ba, ba ma sai ka daga masa hankali.
Au, au Allah, gune bes, ba ga miki like duniya gidan hutu ce, hutu kika zo duniya, a can baki huta ba, a nan ma baki isa kin huta ba. Ai a lahira ake hutawa, lahiran ma in ka je da hali.
Barci in zan yi, ba ku banni na huta ba. Wani irin tashin hankali ne?
Yan wahala wahala.
Ni ce yar wahala, ina girki ce mun ni yar wahala, ni yar wahala.
A'a, gidan ya kama da wuta. La, ai baba, daddy, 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 ba.
Kai
Sai ya ki watsa mata ruwan zafi saboda rashin hankali.
Na shiga.
Haƙuri ke ma kike rashin ji wallahi baki da kunya na.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Saboda ya ki watsa mata ruwan zafi.
Ba ke ma irin rashin imani kenan. Ya haƙuri.
Gaskiya abin da kike bai kyauta ba.
Ba ki da imani, ruwan zafi ki kona yar uwarki. Ta kona.
Dan Allah dan Annabi jama'a.
La ilaha.
Haka za mu zauna a rayuwar nan. Haka za mu zauna. Ku rinka azabtar da kanku, ku rinka azabtar da ni. Ni ban huta ba, ko ba ku huta ba. Wannan tashin hankali har ina. Wannan tashin hankali har ina. Subhanallah.
Gida ya kama da wuta.
Subhanallah.
Gida ya kama da wuta.
Baba, kana ganin fa, kana ga abin da anti ta yi mata. Kana ta fa ta yi yanzu.
A gida ba ku bar mun huta ba. Ɗaki ba ku bar mun yi bacci ba. Wannan wace irin masifa ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya bai kyauta ba a yin haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tun da na kore ka daga gidan nan, kashi 100 na samu relief ɗin kashi 10. Amma yanzu ka dawo kana neman ka samun hawan jini. Saboda haka yanzu ka fita daga gidan nan ba tare da ɓata lokaci ba.
Yanzu Zan yi biyayya a ƙarƙashin ka, baccin wuri kake da magariba zan da ina fita yanzu shan iska ko karuwai zan tafi mu Wallahi ku kawai na.
Lalle na kore ka. Yanzu za ka tafi Za ka tafi ko ba za ka
Sunan gidan ne, sunan gidan gidan mata, sunan gidan ne, sunan gidan gidan mata.
Lafiya ka koro min yar uwa a gigice ta shigo gida da gudu, sai ka sa ta yi tuntuɓe ta faɗi dan Allah.
To ta mutu. A gigicen na zo. Na ga kina wani haka ne ma kike ki kama ni da kokawa kenan. A taƙaice. Daga kin tsaya ne ma kike ki kama ni da kokawa. Daga kin cika kin ki katuwa. Ne ma kike ki rigima da ni a taƙaice. Saboda kin ga na yi ƙasa na rame kwana biyu. Ne ma kike ki kama ni da kokawa.
Ya za a yi kokawa da kai mai gida? Amma ka fusato ta, ka firgita yarinya.
Yarinya an ban da rashin mutunci, yara ga su nan ƴaƴan iska ta ɗebo. Ku ba ku duba yaran ma da suke kawo. Yaro ya tsaye da gemu hajjan ƙasa yake. Ɗayan ya tashi gashi har zuba yake ƙasa. Ta zo ta tara sa ƙofar gida, ba ƴaƴan mutunci ba. Ke da ake so yarinya ta ɗebo ƴaƴan masu kuɗi. Ƴaƴan wannan bawan Allah. Ɗan wata ya zo ya ce zo ƙofar gidan da ƙatuwar mota, ke ya kika gani? Yanzu a ce ga uwar amarya a kawo kayan lefe a cikin ƙatuwar mota. Akwati 18 daban da kayan abin nan. Ai haka ake, amma kuma kin ai dole in faɗa.
A'a mai gida, gaskiya ba zai yiwu ba. Ka bar yarinya ta auri wanda zuciyarta ya kwanta mata. Ba za a yi mata auren dole ba, magana ce ta domin Allah, tunda ba mu za mu zauna mata da su a zaman gidan auren.
Ni zan kai ta, amma ni zan kai ta gidan mijinta. Wallahi ki gaya mata, na rantse da Allah in na sake ganin ta da yara a ƙofar gida ba na kirki ba, wallahi sai na farfasa mata jiki, na rantse da Allah. Ina wannan ɗan samu ruwa a bokiti.
Akwai.
Dan wani ina zuwa miki biyu, bari ina mata. Kamar ya ke ma din a gidan naku ai sai da aka duba burijin mu ɗaya aka ga ya duba nake sun ya takuri ne wannan, aka hada burijin mu aka ga lallai lallai da ni da ke aka hada auren mu za a bi kuɗi. Sannan ma kika abun nan kuma alhali a kuɗin ma yanzu ke ne ma ke kifi ni. Yanzu ko fita muka yi wallahi ba za a ce mata ta wace ke. Saboda wannan haka za a ce matan masu kuɗi ce. Ke kin riga ni yin arzikin maka in.
Ni dai yanzu bari in haɗo ma ruwan wanka, ba na son faɗa. Bari in kama ruwan
Kawai kiri-kiri dama kawai da haushi nake ji. Gashi kiri-kiri ni gashi ko yaushe ke heci kawai duk wata wahala ta akan ki nake, kuma yanzu gashi ina neman arzikin ya zo min yarinya ina ta kokawa cewa Allah ya sa ta samu mai kuɗi in sake fita daga wannan ƙangin wahala. Ke Allah ya azarta ki da jiki, ni kuma gashi dai ki ne ni kuɗin da nake so Allah ya ba kuma kina ta bakin ciki. Allah ki kawo min ruwan. Haba, ni ba na son irin wannan wallahi.
Wallahi mun ci wasa. Aka yi wasa ya ce da mu. Ha ba kai kallon bol. Bana ai daɗin ka dawo daga makarantar allo ke kan gidan bol ka kalli ƙwallo. Kai nishaɗi.
Ni ai na sha kawai ɗan iskan gari.
Ko nan jama ne kaji. Sai jama tsakin Qur'ani ko Allah Ni ne ba wanda nake.
Ai ba abin da ka iya. Kawai sabo
In ja maka eh. Wallahi sai in ja maka.
Da wannan ne zan yadda.
Wallahi da zai da naje ne karatun allo na sauke sannan na shige
Kuma kai karatu allo ka sauke bol kuma fa'ida ne kallon bol wani abu.
Nishadi ne.
Ba wani nishadi, ka je ka zauna kai karatu.
Fada kuke muke.
Ka san karatu irin Irin sama saman karatu ne kawai.
Me bol?
Ni ne sama sama karatu. Wallahi azum ban yi zuku ba. Kai kuma ki ba zan balan yazi da umu. Eh, kai ka san ba ko Allah zai ci wallahi.
Ai daga nan kama ka su.
Ni ne zuku.
Ba gashin kansa.
Normal, normal, normal. Allah ne me fa su ne.
Shi ne. Ga shi nan ne.
Kai. Kai sallama ba ne? Rashin kunya zaka
Ba rashin kunya bace, kawai dai abin da ka tambaya na aka baka.
Rashin kunya zaka muni?
Ni ai ba rashin kunya ce zan ma ba.
Ba rabu da yaron nan dama ka san ya
Bari ni bari da shi. Kai. Wallahi zan ma dukan tsiya Ku bari da shi dukan tsiya zan ma nan.
ne yake dan gata ne.
Idan ma ka rake ni ai Allah ya sa zan ma ko ba dan ka fi ƙarfi na ba.
Allah ya saka muni. Bari nan.
Ka so ka rake ni.
Yau bashi yau ta tabbata gidan su yan wahala ne.
Kai kaga an baka waye. Yan wahala wallahi. Wallahi gidan
Kuma ka ci wasa ka ji rabe rashin kunya.
Kai tun da suka tsaya wasa na kawai dukan.
Ni kake zagi?
A ƙasar duk gidansu ba mai tarbiyya. Shi ne wani ɗan dama dama. Ba shi ka gana sai
Duk gidansu shine
Shi ne namiji mana. Sai wani dan wahala wanda Allah ya shi mata maza.
Wai shi mata maza dan daudu.
Wani dan wahala. Kaga wannan dan da wannan yaro? Na fuskanci ubangiji. Ni kake zagi?
Ya haƙuri ka bashi kawai zai dawo.
Ni kake zagi?
Hanyar ta ce na ka bashi hanyar ta ce.
Kaga wannan dan wallahi a cikin shi. Shi ma wannan yaron na kashi na rantse da Allah sai ya yi
Ai shi wannan gani yake ɗan gata ne a gidansu shi yasa.
Shi ne kaɗai namiji a namiji ma ka ga shi aba talauci ubansa ba gashi baki ba dan kura uban su kun su da shi.
Duk ƴan gidansu ma baƙaƙe ne. Har da ƴan mata.
Ban ƙara cin wasa wallahi.
Ni na tsamman wani karatun Qur'ani ne ka. Gaba ɗaya kana da matsala wallahi. Ka dinga mai wa'azi.
Ya ce ba.
Kallon kallon ta mana malam duk musulmin da ya farin ciki wallahi ana bashi lada. To na kalli bol na yi farin ciki. To ba farin ciki ne ba.
Na tsamman wani malami ne yake jan ayoyi yake cewa kalli ka zo kana kan bol. Bol ɗin banza ka zo kana damu akan bol.
Dukansu mata ne masu sa uba kyalma, ba sa buƙatar junansu ko da alfarma, ba sa zama guɗe ko da a tabarma, ba sa buƙatar junansu ko da alfarma.
Bari zan kira ka, zan kira ka. Asali. Ina so in baka shawara.
To.
Kai kana namiji, kana ganin gidanku duk mata ne. Ba za ka yi kanka karatun ta nutsu ba.
Allahu akbar, in ji mai kiran sallah. Kai nan da ka ɗauko ƙafa ka haɗu da ni a hanya wa'azi za ka mun. Malam idan za ka yi wa'azinka, masallaci za ka je ana idan da sallar asuba ka ɗau lasifika da bututu. Ma ban ga wallahi tallahi kana taɓa ni na rantse da Allah sai na naushe ka yanzu bakin ka sai yayi jini. Akan me ina ruwanka da ni kana neman ka tatime ni ƙarya kake wallahi da biyu. Wai ma kace ta wai mata aure ta taka karu ta ce da biyu.
In dai duniya ce za ta faɗa ma. Mu dai mun riga mun fita mun baka shawara ko? To shikenan.
Da kake magana na bi duniya a sannu ko na bi duniya a hankali hauka nake ɗan iska ne ni in bi ta a hankali salon wani ya zo ya wuce ni ƙarya ne da gudu zan bi ta ba mai kamo ni za ka iya tafiya ɗan iska ka sa na haki wuce wallahi kana taɓa shi ne wallahi maman gurɓa da muka yanzu nan ɗan iska kai tantiri ni za ka wata ne zance ni za ka haɗa jajibiyar da idi ɗan iska ɗan tafiya ƙasa ba takalmi wallahi ya sa ba zan bi nan ɗin ba nan zan koma sha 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 nan ka biyo wallahi.
Kun ga babansu ya biye musu gaba ruwansu da tarbiyyar ɗaya nasu. Shi ba baya jin kunya baya nuna tarbiyya shi kawai burin sa me ake ba su. Gidan mata, gidan mata.
Hai. Da kai ne. Samu ki dan ya kuma abincin nan ci da Allah.
Wallahi abincin ka yanzu da baka da shi.
Wace ce Khadija?
Yarinyar nan gidan wallahi ta ban tausayi, ina jin tausayin ta.
Kuma uwa ta ce ita da ake da wani abinci uwa ta ko uwa ta ce ita. Inda Allah ba hujja bace ba su shi ba wansu me yasa ba zai iya kula da su me yasa ya haife sa ita tare yaya bai san yadda ake kula ba ya je dinga tara yaya ya ce wata kanya ko wani abu.
Wallahi kawai ina jin tausayin su ne ba ga yadda suke ta yawo akan rashin abinci ba.
Wannan ni ba hujja bace ba da Allah kake ƙara ni irin wannan da Allah.
Yanzu ya haƙuri sai a dafa wani.
A shuka wani da ki ce ba a dafa wani kawai ki zo ki ɗauki yanzu kawai sai ki ɗauki abinci na mijinki da ke ba wata wani wannan. Sa mutum ya gane ne. Na yanzu a jiran wani wasu an wani dafa abinci.
Ya biye musu gaba ruwansu da tarbiyyar ɗaya nasu. Shi fa baya jin kunya baya nuna tarbiyya shi kawai burin sa me ake ba su.
Ya ƙara so?
A to, an dai yi masa waya ya ce wa yana hanya.
To billahi allazi la ilaha illa huwa, abin nan ba zai yiwu ba sai mun wata fitar nan hanci.
Ai dole, ba abin bari ba ne ba gaskiya. Saboda idan aka bar wannan abin ba a san me zai dinga faruwa ba.
To ka gani?
Allah ya kawo shi.
Ka gani? Dan ba zai yiwu ba. Saboda samarin nan da suke zuwa gurin ƴaƴan nan nasa, wallahi ta ba wai zargi ma nake ba, su suke mana ɗauke ɗauke a unguwan nan. Ƙwarai kuwa, a'a, za ka ga yanzu kwanakin baya gidan wannan bawan Allah tukunya aka ɗauka da abincin gaba ɗaya aka tafi da shi. Ƙwarai kuwa, ta aluminium. Ka gani, bai kamata ba.
Kuma alamu sun nuna irin abubuwan da suke faruwa, idan har suka ci gaba da faruwa, to mu ne a cikin matsala.
Wallahi ranka ya daɗe, shi yasa gaba ɗaya ni ɗin nan da kake gani, ka a ce na abin nan ban fiye zaƙewa ba.
Magana dai ga ta a gaban magabata, kaga ya kamata.
To ai ya kamata a gaya masa ba zai yiwu ba, ko ba haka ba? A ce mutum guri uwa dandalin Sabon Gari, ko Sabon Gari yanzu abubuwan da ake sun rabu.
Salamu alaikum.
Amma ba ka zai mutum a duka abun nan. Gashi nan ya zo.
Allah bai baka da yamma. Lafiya, na gajiya.
Barka da zuwa. A Malam Sani.
Na'am.
Abin da ya sa muka kira ka, muka ce da kai mu haɗu a gaban mai unguwa. Magana ce akan 'ya'yanka. 'Ya'yanka yaran nan mata. Irin abubuwan da suke faruwa a cikin unguwan nan. Gaskiya Malam Sani, ba abin da za a yi ta kalla ana bari ba ne. Yaran nan kullum zance suke a unguwan nan, sai su kai ƙarfe 1 dare a unguwan nan suna shewa da samari, suna zance a unguwan nan.
Ana henta baba?
To, kuma abubuwa sun fara faruwa a unguwan nan, challenges ya fara yawa a kai. Yasa muka ce bari mu kira ka a gaban mai unguwa a yi wa tufkar hanci, a san matakin da ya kamata a ɗauka.
Abin da ya sa aka kira ni kenan? Yalla ba, wannan munafunci ne fa. Gari ya gari.
Munafunci?
Sosai ma kuwa.
A gaban nawa ake so za a yi munafunci?
Wannan ba magana maslaha ba ce. In ban da munafunci, tun yaushe ya'yan na suke nake zaune a unguwar? Duk ba tashi da wani kaleleta da kilikala ba, da wani munafunci da wani shigi da fici.
Wallahi sa ka gani ban fiye zaƙewa ba wallahi.
Ina ma laifin su a junansu da shi su ma abokan mutanen makotan su zo ko da biyu biyu ne su samu su aura, ko su kawo su abokan su su aure su.
Allah su tiri buƙui, Allah su tiri buƙui, wallahi ba zai yiwu ba. Ya zai kirkire mutum ya rasa yadda zai da yara, kawai yake zai zo ɗaura ma nauyi. Abincin gidan mutum ma da zai ci gagara sa yake. Kuma yaran nan da tarbiyya ma aka yi musu da daɗi. Ko ba haka ba ne? Ka gani? Za ka ga har sigari ake sha a ƙofar gidan wannan bawan Allah. Yi samarin da suke zuwa. Ka gani? Kwalba aka tsinta ta wannan gashi na a ƙofar gidan. To shi ne ai ake gaya masa. Abin da ake gaya masa, in zai sayar da su ko ya san yaya zai yi da su dai, to ba zai yi ka tara yara mata. Duk 'ya'yansa mata ne, sun kai 14.
Ka ji fa?
Kai ka ce gyaɗa kawai yara ba tarbiyya.
Kiran gafa aka yi a samu maslaha, a yi gyara a unguwa.
Wannan ba maslaha ba ce.
Kuma wannan ba magana mu ce mu kaɗai ba. Ba magana ta ce iya ne ko shi ko kuma mai unguwa ba. Magana ce ta al'umma unguwa gaba ɗaya.
Daga unguwar mana. Kwarai.
Zuwa aka fi domin a samu maslaha. Ka ci munafunci.
Yalla bai, wannan magana ba don a gaban ka take ba ko? Ai tashin hankalin ba kaɗan ba ne, saboda munafunci na ka ɗauko daga gari ya gari aka zo aka kawo maka nan. Eh, ƙwarai da gaske yalla bai. Na yi magana banza ce, ai ba zai taɓa yiwuwa ba.
A'a, shikenan.
Ba zai yiwu ba, ina gaya maka.
Shikenan, tunda ya faɗa haka. Tunda ya faɗa haka, kaga yalla bai, ya ƙyale shi.
Ba wanda ya isa.
Wallahi tunda ya faɗa haka sai na ɗau mataki.
Ba wanda ya isa, na gaya ma.
To wallahi sai na ɗau mataki akai wallahi. Tunda ya zo gaban ka gashi dai an ajiye magana, ya zo da wani abu ya tafi. To wallahi sai na ɗau mataki akai wallahi. Wallahi, wallahi tallahi, wallahi tunda ya faɗa haka wallahi sai na ɗau mataki akai. Allah sai na ɗau mataki a kansa wallahi. Wallahi tallahi. Wallahi sai na ɗau mataki a kansa. Allah. Tunda dai mutum ka kyankyashe yara, ka kyankyashe yara uwa kadangare, ƴaƴa sama da guda 14. Samari su zo su taru a ƙofar gidanka, ka zo wallahi su suke sace sace. Ran nan tukunyar tuwo ta wannan baiwa Allah da tuwon da abincin gaba ɗaya aka ɗauke a ƙwarai kuwa. Har kwalba aka tsinta a ƙofar gidansa ta shaye shaye. To mu ka gyara. Sai ka ce ƴaƴanka duk ya mun tsitsinci ɗai ɗai ɗai. Sai ka ce wata gyaɗa ka raba yara. To ni din zan ta je da Allah. Yau ba matsala. Zan je. Ko kuma a ni wallahi raina bai ɓaci ba. Kawai dai gaskiya na faɗa. Eh, wallahi raina bai ɓaci ba wallahi. Gaskiya ce tunda aka zo gaban ka, mu dama ai gaban ka aka zo mu faɗi abin da yake da akwai kawai shikenan. Amma tunda bai ji maganar ka ba, to ni kuma wallahi zan ɗau mataki mai ƙarfi akan abun nan. Allah, wannan bawan Allah da kake gani sai na ɗau mummunan mataki akan sa.
To ba akwai za mu ɗau mataki akan sa.
A kaga dai ko A dai cikin garin nan namu in dai kuka ga an make shi to ni ne kawai ko wani ne ya bige shi. Wallahi. Ka dinga kyankyashe aya. Ka dinga kyankyashe aya uwa kadangare kawai shikenan ba za ka abu nan. Duk yayansa mata ne yawanci. Wai ya ce ba zai ji magana ka ba, to tunda bai ji magana ka ba wallahi sai na ɗau mataki a kansa, ni na san abin da zan. Bari in je ni dama abin da ya sa zan abin nan, ai tunda ya ce haka yanzu ma gurin wannan zan tafi. Maganar nan ba zan iya barin ta ba wallahi. Eh, ba zai yiwu ba tunda abin nasa ya zama rashin mutunci. Tunda ya ce ba zai ban maganar nan ba, mu ma ba za mu bar ta ba.
Bari za ka zo mu.
Wai da tarbiyyar ne ko babu zo mu sha kallo, kun ga matan nan su ake yi wa gwalo, ana ta zancen su inda ne suka bulle gabe kana ban samu in takaitu ba. Dukansu mata ne masu sa uba kyalma, ba sa buƙatar junansu ko da alfarma, ba sa zama buɗe ko da a tabarma, ba sa buƙatar junansu ko da alfarma.
Wai waye cikin bayi ne eh?
Ga kun ga babansu ya biye musu, ga ba ruwansu da tarbiyyar ɗaya nasu.
Wane ne?
Shi fa baya jin kunya, baya nuna tarbiyya, shi kawai burinsa me ake ba su.
Wai daman ke ce kina ji na ina magana kin min shiru.
Ke? Ni sa'ar ki ce? Ina cikin ma gida kina mun ihu, ni sa'ar ki ce? Ni sa'ar ki?
Gidan mata, gidan mata, gidan mata, gidan mata, gidan mata.
Kai, ka natsu mana. Ka gane kamar abokin wasan ka ne?
A hargitse ka ganni?
Ai ka ganni ni yanzu a cikin gidan nan ba na sawa ba kuma na hanawa.
In wasu sun bata mare a waje sai kuma ka zo ka ce za ka huce a kanmu.
A gaskiyar magana za a fuskanci ɓacin rai sosai da sosai.
Tunda na taso a gidan nan an ce ba kai ne mahaifina ba. Yanzu ina son in san waye mahaifina.
Kamfanin James A. Adam suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙaton shirin mai suna Gidan Mata. Sai ku subscribe ku danna mana ƙarawa a YouTube.
Wow! Hajiya? Ke ce? Wayyo Allah! La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Daman kuɗaɗe ne a cikin ɗakunan nan da matan nan ba ta ci ba ta sha, a taban ɗaki sai ka biya ka shiga, kana matsayin ɗan haya a gida.
Kin jawo duk mutumin da yake cikin gidan sai na kore ku wallahi.
Tunda ta ce ita ita ce, mu ma za mu ce mu mu ne.
Duk 'yan sanda suna da mutunci amma banda shegiyar indan nan. 'Yan damfara ce fa.
Wallahi zai kin ban kaso na ban.
Ga 500. Ka je wannan sadaka ne ka sha ruwa.
Na fi ƙarfin sadaka.
To sai dai ka sata.
Eh, za ki iya faɗan haka.
Ni tsakar dare nake nawa tunanin. Kaji ake gididdibawa a girbe su, ga kunun aya ga soɓo ga lemuka. Yan aiki take sawa su mata. Kin ga yadda kike wannan zama? Ita ma tana zaune take ba da umarni ta ce a mata.
Duk mutuncin da rage miki koriyar katako shine zaki min zamiya da kuɗin hayata bayan na ce miki bashin nan zan biya ki.
Hajiya ban yarda da ke ba ne, ina ganin duk kalan goro ma wanda kana hadawa a cikin gidan nan.
Dan iskanci da wulakanci in ce ki nemi gurin ɗan tireda ki shine kika saci feji irin wannan har da wani buga kwano.
Sai in kara maka 300.
Gyaɗa ce?
Ku saci kuɗin in ji ku ce za ku raba a ce za a ban 3,000, wallahi na fi ƙarfin 3,000.
Gaban wahala. Ai to ya za a yi? Tunda dai idanta da kunnenta sun ji sun gani, ita ma a kasa daidai ta ɗau tala goma ɗau goma ta ɗauki ɗau goma.
Na san za ki yi in dai akan batun hajiya ne.
Ba ni kuɗi na fa! Ba ni kuɗi na.
Ni in kuɗi ya shigo hannuna no refundable. Kina ji na? In ya shiga baya fita, ya shiga kenan. Kuma ko hajiya ta san halina akan kuɗi.
Wannan wani irin wulakanci ne zaki zo ki shiga mana abu.
Ke ma kin san kyau ne dai na fi ki wallahi kalla.
Kyan dan maciji ba? Wani kyau kike da shi?
Ranar nan kun saci plantain, yanzu wannan yana sata kuɗi na yayi dinki sada ko ni kalle kayan jikina. Hai saya dinka sada.
Wai wace ce ma abin ɗakin na ji wani hamamun wari ya dame ni a cikin ɗakin, wallahi ba ku da imani. A sanyin da
Uban da ya fasa cewa da Mamman wari ya su kuma kutumun buru.
Akwai bambanci da wanda baban ya tsine mushi da wanda ba
Ƙananan 'yan iska. A'a, ba komai, ba komai. Ko ke ce mai bakin iyaye kai. Tasha
Sai ke mai sa wiwi a bayi.
Na sha